أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو قوتنا به علينا كلما جئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 7 a cikin sura ta 47, ita ce suratu Qitalin ko kuma suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko suratu allazina kafaru, suratu allazina kafaru ko ana ce mata haka. Wanda suke jiya mun gabatar da bayani akan halin kafirai da kuma makomarsu, mun gabatar da kuma halin muminai da makomarsu. Yanzu za mu shiga cikin bayani waɗanda za su ka neman yarda Allah cikin muminai. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ma'anarsa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tansurullaha, idan kuka taimaka ma addinin Allah, ai in tansuru dinallahi ala hazmillahi kenan, idan kuka taimaka ma addinin Allah wa rasulihi, kuma kuka taimaka ma manzon Allah, yansurkum, shi kuma Allah madaukakin sarki yana taimakon ku ala aduwikum, akan maƙiyanku. Wannan gargaɗi na, wato kira na da babban murya da Allah yawa bayi, duk wanda ka son Allah shi taimake shi ga al'amarinsa, kuma Allah shi ba shi rinjaya akan maƙiyansa, in duk duniya maƙiyansa na shi samu sana kan su, to ga abin da zai yi shine shi tsaye taimaka ma addinin Allah. Taimaka ma addinin Allah suna da yawa, amma mahihicinsa ka yi ƙoƙari yadda za ka yi ka gina ilimin addinin musulunci. Daga cikin abubuwan da aka yi akwai gina masallaci, akwai gina makaranta, akwai gina rijiya, akwai dasa icce, akwai gina hanyoyi waɗanda mutane ka bi, akwai gina gadodi don mutane su bi. Duk waɗanga in ka yi su saboda Allah, don ka taimaki addinin Allah, To Allah na baka lada, amma babu kamar gina makaranta, saboda ita makaranta ba a shiga masallaci sai a hito ciki. In ka shiga masallaci kamar me, in dai baka shiga makaranta ba kayan aikin banza. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune gaban sahabbai, sai wani sahabi ya shigo, wani mutum, wani sahabin ne, wani mutum ya shigo, sai ya zo can daga nesa, Allah ya ce inda ya tsaya ya koma nesa, amma daidai inda manzo Allah, fuskar manzo Allah, manzo Allah na kallo ne, sai ya kwanci kwanci ya banka sallah. Shina yin sallah ya kare, sai manzo Allah ce mai zo, sai ya zo, sai ce ka je ka koma sallah, ba kai sallah ba. Sai ya sake ya koma kamar da zuwa cikin Muwatta Malik, ya yi sallah. Manzo Allah ya ce mai har yanzu dai ka kai sallah, ba kai sallah ba. Ya koma ta uku, manzo Allah ce je ka, sai ce ya Rasulullahi, wanda ka gana ya ga haka kai. Ya ce to zo. Ya ce to in za ka sallah na farko, bayan kayan tsarki za ka yi tsaye, wato za ka yi niyya, sai ka yi kabbara harama. Bayan ka yi kabbara harama sai ka yi karatun Fatiha. Bayan ka yi karatun Fatiha ka ƙare, ka yi karatun sura. Bayan ka yi karatun sura ko bayan ka yi Fatiha sai ka yi ruku'i. Bayan ka yi ruku'i sai ka taso daga ruku'i. Bayan ka taso ruku'i sai ka yi tsaye ka natsu, sannan ka ka yi sajada. In ka taso ka sajada ka zauna ka natsu, ka sake yin sajada. In ka yi sajada ka natsu, sannan ka tashi. Ya ce ka yi haka cikin sallar ka duka. Kaga manzo Allah ya koya mai mi? Yanzu inda ba a koya mai sallar nan ba, shiga masallacin da ya zai amfani? Saboda haka wato babu abinda ya kai yanzu cikin taimaka ma addinin Allah. Ya za ka yi addinin musulunci shi ɗaukaka? Ya za ka yi ka bi hanyar da duk mutane za ka tsaye su gane addinin su san Allah? To wannan cira ɗaya daga cikin manyan mai taimaka ma addinin Allah. Sannan ya za ka yi waɗannan da ka kuma koyar da addinin Allah, ya za ka yi ka ƙarfafa su? Saboda haka hanyar taimaka ma addinin Allah wato bayyana take. Saboda haka a yi tashi tsaye, kowa ka son rinjaya, kowa ka son biyan bukatunsa, kowa ka son yarda Allah, to shi taimaka ma addinin Allah. Ba ka zo a tara dukiya ta taimaka ma addinin Allah kana da dama ba, ka zo ka zauna cikin mutane, an tashi zuwa Makka ka shiga cikin mutane sai Makka, ka zo ka kama ɗakin Ka'aba, kana haka kana roƙon Allah, ga biyan bukatar ka nan ka bari gidanka, ka taimaka ma addinin Allah. Wajen kuma aiki ka taimaka ibadata. Saka nan wato koko a'a, in za a yi harka sai ka shiko a yi da kai, a ce kana da ƙoƙari, na da ƙoƙarin harkar addini, alhalin ga taimakon addinin nan ka ɓoye cikin aljihunka. To abin da ya kamata ka hidda taimakon addinin nan na Allah ka taimaka, kai kuma ka ga biyan buƙata yanzu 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 ka ga biyan buƙata. Shi na Allah ya ce yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Sannan Allah kuma madaukakin sarki shi tabbatar da wato aqdamakum, wato digadigan ku, ma'ana Allah shi ba ku ci nasara ga duk lamuran, duk al'amarin da kuka tsaya sai Allah ya tsaya nan tare da ku a tabbatar da al'amarin nan. Shi an ma'anar wannan yusabbitukum, Allah ya tabbatar da ku fil mutaraki, ga fagen daga, kowace irin fagen daga, wancan yaƙin na hakika ko a'a yaki na majazi, don yaki yana da yawa. Taimaka ma addinin Allah yaƙi na addinin musulunci. Wallazina kafaru.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, su ko waɗannan da suka kafirta, min ahli Makka, na daga cikin mutanen Makka. Wannan jumla mubtada mubtada ce. Kabaru labarin sa wato Ta'asau shine labarinta, wato wanda suke ya dullu da hagwadi alaihi gare shi minana wa ta'asar ta'asau ta'asar, wato ainihin waɗannan mutane wato sun halaka halaka, koko wa ta'asau wa ta'asar lahu, wato halaka ta tabbatar musu, ai halakar, wato halaka ta tabbatar musu, wa kaybatan da tabewa min Allah, daga Allah, Allah shi kiyaye. Sannan bayan haka kuma wa adalla amalahum, kuma Allah madaukakin sarki ya bata ayyukansu, ai wato adahun shi alalladin nan adafi na alata a sauka ta sauɗin can, zalika ta'asi, wato zalika ta'asu wancan nan ka halaka, wala lila wasuwa bi annahu sabacin cewa su karihu sun yi ma anzalallahu, abin da Allah ya sauka suwa min alqur'ani na alqur'ani, min alqur'ani na alqur'ani almustamil wanda ya taro ala takalifi ga kallahe kallahe, sun ƙi shi. Saboda haka ba ba da sai Allah shi ko ya bata a amaluhum ayyukansu. Allah shi kiyaye mu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah madaukakin sarki har yau dai na ƙara mana bayani wannan a kafiran Makka, wato waɗanda kullum suna yin abu suna ganin komi bai same su ba, kullum suna yin abu suna ganin komi bai same su ba, kullum annabi na tsoratar da su, yana jawo hankalin su, suna ƙara haurewa. Shi na Allah ya ce musu wato afalai yasiru, wai shin su daga ganin awa ba a yi musu komi? Allah ya ce halan ba su yi tahiya ba, ai su yi tahiya fil ardi a cikin ƙasa. Me yasa, me ya hana yasiru su yi tahiya fil ardi a cikin ƙasa? Fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yadda ƙarshen waɗannan da aka gabanin su ya zamo, waɗannan mutanen da marallahu alaihim, Allah maɗaukar sarki ya halaka su, a halaka ya Allah ya halaka amusan kawunansu, wa auladahum ya halaka 'ya'yansu, wa amwalahum ya halaka dukiyoyinsu, ya halaka garuruwansu. In ka je sai dai ka ga alama kuwai na alama an taɓa zama wurin nan, duk Allah ya halaka su. Kuma waɗanda mutane na Makka hanyar su ce zuwa wurin Sham, suna ganin Sadum da ina duk alƙaryun da Allah ya halaka bisa ga hanyar su take ta yaƙ talauci. Shi wai su ba su ganin wannan, su gyara al'amur, su gyara aikin su? Amma ina, Allah ya ce walil kafirina amsalu. Su sani su mutanen Makka irin waccan abin da aka wa waɗancan mutanen, amsalu a kwatankacin ƙarshen waɗancan, walil kafirina su ma ya tabbatar makafirai ana an zo da alhadiya, su ma kafiran Makka kenan. Ai amsalu aqibatu man qablihim, wato kwatankacin ƙarshen waɗancan ka shi ma shine ƙarshen su in ba su gyara ba. Haka kuma abin ya gudana ko? Saboda mi? Saboda bayan ɗan lokaci kaɗan na lokacin da aka saukar da wannan ayat, bayan 'yan shekaru 2 kawai sai ga su dukkansu an zo an haɗa su wuri guda an kashe duk manya-manyan nan masu tsaurin kai, wato su Abu Lahabi ɗin nan masu tsaurin kai, waɗanda ka sa hannunsu ga wuta su ce inda wanga wuta ta ba za su tuba ba, duk an kashe su can. Wato sun Ubata da Utubatu da Walidu da Utuba, duk waɗannan miyagun kafirai masu ƙiyayya da annabi, duk an gama da su an kashe su cikin shekarar nan. A zalika nasarul mu'minina, wancan nan ka taimakon mu'minai, wa qaharil kafirina, wato da ainihin rinjaya kafirai, bi anna Allah, sabacin Allah, maulal lazina waliya, wato Waliyu shine majibincin, wa nasir shine mataimakin alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani. Wa annal kafirina, haƙiƙa su ko kafirai, la maula lahu, ai su ba su da wani mai taimako, don dama sun ce ba su yarda da Muhammadu ba, ko Allah ba su yarda da shi ba, bale Muhammadu. Sannan duk ba Allah bai ga wanda zai aikowa ba sai marayan gidan Abu Kabsha. Wai Abu Kabsha mijin Halimatu Sadiya, wai marayan gida ne shi dai Allah bai ga wanda zai aikowa ba. Gawa ne, gawa ne, gawa ne waɗanda aka ji da su Makka, Allah bai aiko kowa sai su ba, wai don ɗaya don da ci da izgidi da walakanci. Wa annal kafirina, haqiqa kafirai, la maula lahum, su kan basu da mataimaki, don Allah ne ke taimako kuma mu'mine shi ke taimako. Su ko gumaka ko kansu ba su iya taimako balle su taimake su. Waɗannan gumaka da suka gewaya suna roƙon Allah, ko kansu ba su iya taimako balle su taimake su. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah madaukakin sarki har yau dai yana muna bayani, dama al'adar Allah ce a yi bayani na muminai, sannan a yi bayani irin sakamakonsu, a yi bayani na kafirai, a yi bayanin sakamakonsu. Nan mun ji sifar kafirai. Allah ya ce to inna Allah, haƙiƙa Allah, yudkhilul ladzina amanu, shina shigar da waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki mai kyau, shina shigar da shi su jannatun, gonakai, gonakan da suka tajri min tahti al-anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin waɗannan ainihin gonakan. Wallazi na kafaru, su ko waɗanda suka kafirta, ya tamatta'una, suna jin daɗi kam, fi duniya, nan cikin duniya suna jin daɗi, su kai su kawo, suna alfahari, suna manyan gine-gine, suna shiga manyan motoci na jin daɗi, suna ainihin abubuwan ɗaya da suka ga dama duka na duniya suna yi. Wa yakuluna, suna ci abin da suka zo su ci, suna ci kama ta'kulul an'ama. Wato shi cin abinci wani abu na, wani abu ne. Sannan wato shiga babban gida ko hawan babban mota ko auren babban mata, ai ba wani abu ne. Duk waɗanda 'yan aka diba abin da banza ta yi ne. Shi na Allah ya kamanta su da dabbobi. Kama ta'kulul an'am, kamar wadda dabbobi ka ci. Ai laysa lahum himmatun, nan duniya ba su da wata himma illa budunihim, sai cikin su kawai. Himma su ita ce su cika cikin su. Ya za su yi su cika cikin su? To cika ciki wani abu na, ai da ka cika ciki ga abin da ɗaya ka ja man ka ji daɗi. Da ka cika ciki to ka ja ji daɗi. Daga ka cika ciki sai kwana na farko kenan. In kwana bai to ba sai alfahari. Wato sai irin yin wadda dabba kai jaki, ana hargowa don mai ɗan matan za a hau. Ai shi ɗaya amfani suka ciki. In ba a niya ba zuwa an jima kaɗan sai zuwa yawan kewaya, sai shiga cikin ƙazanta. Yawan cin abinci kenan. Allah ya ce to waɗannan kafirai ba su da himma sai haka. Wa furujahum, sannan da farjojinsu. Wala yaltafituna, ba su waiwaya ila al-akhir, zuwa ga lahira. Alhali ita abin waiwaiwa, don ita duniya dan lokaci kaɗan na ta ƙare, lahira ita ko ba ta da ƙarshe. Duk abin da bai da ƙarshe to abin da a ciki ne komi zama ne kaɗan to mai yawa ne. Duk abin da da ƙarshe, komi yawan abin da a ciki ne kaɗan ne, don ƙarewa zai yi. Saboda haka a zaɓi abin da bai da ƙarshe ya zaɓa abin da da ƙarshe. Allah ya ce sannan kuma wannan wuta da wuta ita ko mazwan lahum, ita ce an makoma gare su, ai manzilun ita ce masauki gare su, wa maqamun da masauki, wa masirun da makoma. Wannan ita ce makomar su kafirai. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a kiyaye kafirci, Allah ya kiyaye mu. Allah ya tsare mu daga kafirci. Kafirci na ainihin musu Allah shi kiyaye mu da shi, da kafirci na hakika, Allah ya kiyaye mu da su duka. Wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك، من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allah madaukakin sai ya ce wa ka'ayyin min qaryatin. Wannan ayat Allah ya saukar da ita saboda lallashi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirai suka matsar da shi, suka so ta kowane hali su kashe shi, da Allah ya sa ya samu mafita, ya yi kogon Hira. Bayan kogon Hira, bayan kwana 3, sai ya fita yawo hanyar Madina. Dama ya samu alkawari tsakani ne da mutanen Madina, za su kare shi da ƙarfinsu, za su kare su da ƙarfin dukiyarsu, za su kare su da ƙarfin yan uwansu. To ya samu inda zai na, amma duk da haka mahaifa ta sallallahu alaihi wasallama, mahaifa nauyi gare ta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zan da ya fita, bayan ya hita Makka ya kama haya, sai waiwayo, sai ya dibi Makka da kyau, da ya dibe ta da kyau, sai ce to wannan gari, waton Allah, wannan gari ya ce wato kai ne mahi soyuwan garuruwa na Allah zuwa ga Allah, kayan mahi soyuwan garuruwa zuwa gare ni nima, ba don da kafiran Makka suka hishe ni cikin wannan gari ba, cikinka ba, la a karjin ka da ba ta daga cikinka ba. Amma can ƙarshe wani hadisi ya ce to Allah, duk da ka fi san kuma wannan garin da ya hisowa gare ni, ina roƙonka ka saukar da ni garin da ya hisowa gare ka kai ko. Wannan kenan addu'a da manzon Allah ya kenan. Ai duk inda an ka ƙi manzon Allah, duk sanda Allah kawa garin nan, to ya hita ya koma inda an ka so manzon Allah. An lura, ya koma inda an ka so manzon Allah. Don haka manzon Allah sallama dan gatan Allah ne. Kowa ka so abu ga Allah shi dangaro ga manzon Allah. Kowa ka so abu ga Allah ya dangaro ga manzon Allah, yanzu zai samu. Saboda haka manzon Allah sallama wannan kalmar da yayi nan na ma malamai suka daɗa juna bayani, suka ce ai Madina ta hi Makka saboda wannan lafzi na manzon Allah. Wasu suka ce a'a, Makka ta hi Madina. Wasu suka ce a'a, abinda dai aka amfani da shi, shi dai ɗakin nan na Ka'aba shi ya hi Madina. Ɗakin nan na Ka'aba ya hi Madina. To ai Madina, bayan garin Madina, ai tana da makwancin Annabi Muhammad. Malamai suka ce to shi ko makwancin nan na Annabi ya yi Ka'aba, ya yi duk abin da a duniya da lahira, in baki inda Annabi kwanci. To ta nan na waɗanda suka ce Madina ta yi sun kare jaya, kuma muna nan dai bayan su. Ni in ta hicar na hiso in kwana 10 Madina, in zo in kwana 5 Makka, sai maza ba in zai yi bakwai biyu, na hiso in kwana 10 Makka, Madina, sannan in zo in kwana 4 Makka. Mutum shi to saboda daɗi Madina ba in ka shiga baka son ka hita. Duk sanda ka shigo masallacin da na manzon Allah, ka zo ka ga shabbakin nan na Annabi Muhammadu, sai ka ji aka yi zaman ka ba dole ana kore ka. Amma mutane na ganin laihin askarawan nan, ba su da laihi saboda son Annabi. Inda ba don askarawan nan ba, duk wurin da yage shi akai ba wai magana. Duk abin da auren nan ana kikkire shi a sai da shi gida don shauki, don shauki. Don haka ba su da laifi. Su adabul murid adabun, in ji Shehu. Saboda haka mummunan ladabin da suka gana ana yi suna ajiye mutane. Ai ladabi na soyayya ta jazba ta soyayya.
In jazba ta soyayya, in kai fana'i cikin abu sai ka zan shi ba in mutu ya zo wurin ji shi kai ya taho gida bai tafiya. Eh, ya taho gida bai tafiya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah ya saukar da annabi Madina. Shi na malamai suka ce to shikenan, duk da ainihin kwancin ƙaurin na manzon Allah na wurin, to sai a miƙa mun Madina hiko. Wasu ku ce a su suna nan matsayin su, Makka tahi saboda ɗakin Ka'aba. Eh, an lura a qiblatu shuhudi sallallahu alaihi wasallam, qiblatu shuhudi ai ba a gama qiblatu shuhudi da wani abu, sallallahu alaihi wasallam. To shi na da yayi wannan magana sai Allah ya lalashe shi, ya ce ya haƙuri Muhammadu, ai wa ka'ayyin min qaryatin da yawa, wa kam min qaryatin da yawa alƙarya nan ana nuhin urida, ana nuhin biha da alƙaryar nan ana nuhi da ita ahluha. Wa kam ahlu qaryatin a talaqal mahalla kenan ko wa yuridul halla ga ka'idar masu arbiya. Hiya ashaddu, ita wannan alƙarya ita mai tsananin kuwatan ƙarfi min ƙaryatika ga wannan alƙarya taka da aka fitar da kai ta ce Makka. Ana nuhin ai wato su suka yi tsananin ƙarfi ga ainihin mutanen Makka, ai ahla mutanen Makka da yawa alƙarya. Amma allati aka rituka wannan garin alƙaryar da suka fitar da kai, ru'yar an tsare lauzu ƙaryatin, lauzin nan na alƙarya, wato nan da aka ce allati aka rajatka, ba a ce don an koma ga ainihin lauzin mutanen Makka da aka rutu aka ce allati aka rajatka, wannan da ta hitar da kai. A halakanahu, kaga na an koma ga ma'anarsu. A halakanahu, Allah ya ce ai mu halaka su. Ruya an ruya nan an kiyaye ma'anar ƙaryati, wato ma'anar ƙaryati, wato ma'anar alƙarya al'ula ta farko, nan an kiyaye ma'anar alƙarya. Allah ya ce to waɗannan mutanen fala nasira lahum, ba kuma mai taimako gare su min ihlakina ga halakawan mu, in ko akwai adu. Saboda haka waɗancan alƙaryun wato da suka yi su ƙarfi, ma'ani mutanen su, ina Adawa, ai an halaka su. Ina Samudawa, iyaka tsawo da ƙarfi, an halaka su. Duk waɗannan mutane wato Allah sun yi jaye da manzanni, Allah ya halaka su. Kai ma waɗanda yi hankuri ɗai za ka dawo ka hi su farin ciki da Makka. Wasu ma daga baya za su yi inda sun sani su bi ka dole. Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Kakka damu ya Rasulullahi, ai hutar da kai Makka ka koma Madina kamar hitan Annabi Adamu na daga aljanna ya komo duniya. An fitar da shi daga aljanna ya komo duniya. Dole mi an ka samu mai girma na farko dai, ko annabawan da suka fita karkashi ne babban girma, wanda ya yi dalili sai mai hasada, kamar irin waɗanda mutanen ka suka hasada annabi, yayin zama ya zama shi ɗai kuma walakantacce, shi ne a shaidanun layin lanatullahi alaihi, ya zama shi ɗai kuma ya zama la'antacce. Amma ga annabi Adam wato ya samu zuri'a waɗanda suke cikin zuri'arsa annabawa sun yawa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ashe ka huta ya Rasulullahi, za ka dawo Makka, hitanka cikin Makka zai zama ka farin ciki, wato su kuma hitanka Makka zai zama musu baƙin ciki insha Allah. Kuma abin haka ya zamo, wanzu Allah sallallahu alaihi ya dawo Makka shekara bayan shekara 6 ya dawo, aka yi ta rikici, aka yi ta kwarmato, aka ce dai ba a yadda ba shi sai baɗi. Ya dawo shekara ta 7 ya zo ya shiga Makka, ya yi duk abin da ya kai, duk abin da ya kai. Waɗannan da ka jaye, waɗanda Allah ya shirya suka dawo suka shirya da manzon Allah. Wasu ma manzon Allah ya girmama su, irin su Abu Sufyan, Waɗanda suka yi kowa ƙiyayya da manzo Allah, da manzo Allah ya to sai ya girmama su, ya ce wanda duk ya shiga cikin gidajensu ya tsira. Sai ko mutane suka ta shiga cikin gidajensu suna laɓewa. Matan suka ce a'a, kai kuji ya girmama. Sai mazaje suka ce to kaka za mu ci, kaka za mu yi, ai buƙatar mu huta biya, don yanzu an san muka mu na shi muke, saboda aje a musulunta. Eh, aje a musulunta. Duk ba haka an kai musu ba. Shi na Allah ya ce wato ahun kana ala bayyinatin, shi yanzu wanda ya zamo ala bayyinatin akan hujja, hujjatin hujja wa burhanin da dalili min rabbihi daga ubangijinsa, wa humul mu'minuna sune mu'minai. Shin kaman zayyana lahu su amalihi, shina kaman wanda aka ƙawata ma, aka kawace su amalihi mummunan aikin sa lahu gare shi, farahu ya ga mummunan aikin na hasanan mai kyau, wa hum kufaru Makka, su ne kafiran Makka suna daidai, wata ba'u suka bi kuma a hawa awon soye soyen su fi ibadatul awsan a cikin bautar gumaka suna daidai. Allah mala ya ce ai la mumasalata bainahuma, ana babu tamka tamka tsakanin su, waɗancan sun yi. Allah ya ce masalul jannati allati wa'idal muttaquna.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة، وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Za su daidai. Allah maɗaukin sarki ya ce masalul jannatin lati wa'idal muttaquna, cewa Allah ya ce ahu man kana ala bayyinatin min rabbihi, waɗanne na almuttaquna kenan, kamar zayyana lahu su'a amalihi wa tabu ahwa'ahum, waɗanne kenan? Kafirai kenan. To Allah ya ce to masalul jannati lati wu'idal muttaquna, misalin aljannan nan sai wata suwa aljannati aljanna allati wa idal muttaquna, da aka wa masu tsoron Allah alƙawarin shiga, wato almustarikatu, wato almustarikatu wadda tattaro baina dakiliha, wato tsakanin masu shiganta, mota da mota ne kabar hu labarin sa ita wannan aljanna fiha anharu, ƙoramu sun tabbata a cikinta, min ma'in na ruwa ghairi asinin ba mai garwayu ba. To wannan cewa allati wa'idal muttaquna, duk mutumin da an mumini ya shige cikin wannan, to kuma hadda masu sabo, hadda masu sabo sun shige, masu sabo don ba su da wama wuta, don haka masu sabo na muminai sun shige, mutanen fatara sun shige, waɗanda aka ce haka herrera ko uwaye annabi. A to kaga nan Allah ya sa su aljanna. Eh, in akwai bahice su shige su. Eh, ai Allah ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Don haka muminai sun shige ko na cikin fatara ne, ‘ya'yan kafirai waɗanda ba su girma ba, kullu mauludin yuladu alal fitra lakin abawahu yuhawidanahu aw yunassiranahu Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam fi ma mana zalika. Duk abin haihuwa ana haihuwa ce bisa ga halitta ta musulunci kowa. To ya'yan kafirai waɗanda suka musu na yara yan ƙanana ba su kai muhallin takalifi ba, su ma sun shige. Waɗanda suka mutu kamin su balaga su ma sun shige. Saboda haka waɗannan mutane aljanna da Allah ya tattala musu fiha anharun min ma'in, cikinta akwai ƙoramu min ma'in na ruwa gaira asini, ba irin ruwan duniya ba, waɗanda inda an kai kwanaki wasu sha su, wasu su yi wari, wasu su yi barci ɗaci-ɗaci, wasu su canza, ko ba haka suke ba, yan an daɗe ba a sha su ba, to ba irin suna ba waɗanda su koyi sabbina bil maddi asinin wal qasari asinin ka daribin kamar daribu wa hadrin da hadru, ai gairu mutagayyirin, ruwan nan ba mai canzowa ba, bi kilahi ma'in duniya, bisa ga sabanin ruwan duniya waɗanda suke wato waya tagayyar ruwan duniya na canzuwa bi arilin da wani mabijiri, ko masu shiga cikin su su wuce, ko masu aiki da su, ko cikin inda aka sa su, ko inda aka aje su. Duk waɗanga arilai na dukkan su na sa ruwa su canza su koma wani abu, sai su koma wani abu. To amma ruwan lahira ba haka suke ba. Ruwan aljanna, su ruwan aljanna koyaushe duk sanda ka tashi shan ruwa ga su nan zube an kawo ma ko kuka waɗanda ba ka taɓa ganin irinsu ba, waɗanda an ka sa ruwan nan kana ganin ruwan nan ciki masu kyau ne, ba su da wani abin da ya shiga cikinsu ko kaɗan na. Wa anharu, sannan kuma a cikin ta akwai ƙoramu min labanin na nono layyata gariyar da'amuhu, da ɗanɗanon wannan nonon bai canza ba. Yanzu a taya tatsi nono a aje su zuwa gobe, ƙaƙa zai komawa. Yanzu madarar nan na lalacewa, yanzu tana komawa nono, a hidda nono, a fidda afarari, gashi nan gashi nan a hidda mi in ba an ba an jima kaɗan da ya ɗan sha iska in ka sha mi za ka ji yami. In ya yi kwanaki in ya ko kusa ko ɗakin da aka ajiye ma ka so shiga saboda wari zai kama yi. Amma ba irin na lahira ba. Muke lafi labarin duniya wanda yake yana da saɓani akan ɗanɗanon nonon duniya, likurujihi don hitar nonon duniya min al-ru'i daga hankoki, amma wancan daga ƙoramu na nashi, ƙorama ta aka jira tashi ya fi ƙarfin hantsa. Wa anharu, sannan kuma a cikinta akwai ƙoramu min khamrin na giya lazzatin, wato masu daɗi, ladizatu masu daɗi, lisharibina ga mashayansu, bikilahi kamnin duniya, bisa ga saɓanin giyar duniya. Wa inna ita duniya giyar duniya karihatu inda shirbi, abin kita in kana shan giya, masu shan giya, mai shan giya sai ya ruce idanu ne, ba ta da daɗi, wata barci gare ta, wata mugun ɗaci gare ta, wata kaihi gare ta, sai ma an samu ba daɗi, kuma in ta shiga ciki ba daɗi. Amma waccan in an taso ma da ita sai ka ji wani irin ƙanshin miski wanda ƙarshi wanda baka taɓa ji iri ne ba. Waye miski, waye ambar, waye nitu, waɗannan wannan ƙanshi ya fi ƙarfin waɗannan, ya fi ƙarfin su. Sai ka ji tana wani irin ƙanshi, sannan in ka sha ka ji wani irin daɗi wanda baka taɓa ji irinsa ba, sai ka ƙara gode ma Allah kawai. Ba daɗin da za ka sha na ba ciwon da za ka ja na ba, an jima ka ɗan ka kama ɓacin uwayenka ba, ko ka kama ɓacin kanka, ko ka kama cin kashinka, ko ka kama shan hitsarinka, ko kuma ‘yan kwanaki kaɗan wani ciwo shi kama ka shi dan ajalinka, ba irin ta bace. Wa anharu, sannan da wasu ƙoramai kuma cikin aljannan nan min asalin na zuma musaffan, wannan zuma tatatta kenan, abin tacewa, bike lafi azlin duniya, wato tatattar zuma ce ba irin ta duniya ce ba. Ka san zumar duniya ga 'ya'yan itace aka ɗago ta ko duk abin da ka hure zuma na iya amfani da shi, tana amfani da abu mai ɗaci, tana amfani da abu mai barci, tana amfani da abu da mai zarɗi. Shi yasa zuma kana jin kowane nau'in abu cikinta, shi za a ce fihi shifa'un, wato saboda wato kowane irin hure to ta te ta sha ta to ta zube shi, ta amaye shi, to shi na ka taruwa azuma, kaga sai shi danko danko in ka taba ma jiki ma sai liƙe lalata. In kuma ka sha wani lokaci baka jin daɗi, don za ka ji ɗaci ɗaci gare ta, wani lokaci barci barci, daidai dai abin ta yi amfani da shi. An lura Amma ba irin wannan giya ta ba, irin wannan zuma ta ba, in ji Allah. Azur duniya, wato miki lahi azur duniya, fa innahu bi khurujihim min budunin nahali, saboda hitarsa min buduni daga cikin annahali kuda, yukhaliduhu sham'u wa ghayruhu, danko shina haɗuwa da su, da kuma wurin danko irin wani itacen da ta yi amfani da su, da ƙashi-ƙashin su, da barci-barcin su, da ɗaci-ɗacin su, da zarɗin su, haka zuma take. Walau fiha, sannan duk bayan waɗanga Allah ya ce walau fiha asnahum min kulli samarat, asnahum nau'o'i, min kulli samarat, na kowane ƴaƴan itace, walau ya tabbatar ma ƴan aljanna fiha cikin aljanna. Kowane ɗan ice kaka so na duniya ka saba da shi, wani gwaiba ya kaso, wani gwanda ya kaso, wani ayaba shi kaso, wani mangoro ya kaso, wani kashu ya kaso. To komai ka kaso in ka kudurta ganin ɗaya haka ga iri ne ka ba guda, amma daɗi ya saba, saboda ɗaya a girmama ka, wai don kada ka samu bacin rai, ko kada ka samu damuwa, kada ka ji kwaɗon wani abu. Su wayan aljanna babu mai gani akwai wanda ya fi shi. Duk matsayin gado wasu ka samu, a ce ina gidan wani, a ce a gidan wani na can hawa na kaza. To amma wanga da hawa na ƙasa shi gan cika wancan bai ko kai ba. Kowa abin da Allah ya bashi shi cika ya sai bai da buƙatar wani abu. Amma akwai sanda Allah ka tambaye su, shin wai ko akwai wani abin da kuka buƙata na daɗi, ko akwai wani daɗi? Su ta wani irin daɗi ko wani irin daɗi muka bida? Ai mu babu wani abin da muka bida illa godiya. Allah ya ce to ku to in ba ku daɗi. Na sa muku ranar kaza duk mai yiwa na kila a ce wasu ranar Juma'a duk, wasu kuma a ce kullum, wasu kuma a ce kowace awa, wasu kuma a ce kowace, gwargwadon tauhidinka, gwargwadon kulanka da ainihin muraƙabarka da Allah, gwargwadon mushahadarka ga Allah, gwargwadon fana'inka cikin Allah, gwargwadon saduwarka da Allah ranar alkiyama. Amma tabbas, tabbas nara rabbana bil aini, za mu ga Ubangijinmu da waɗanda idanu na cikin nan duniya in banda annabi ɗaya na. Amma lahira kowa ya samu yarda da kamala zai ga Allah kuru-kuru, kamar wanda ka gani abokinka. Akwai waɗanda suke sai sati-sati Allah zai kira su su yi mitin a gana da su. Akwai waɗanda su sai wata-wata, akwai waɗanda sai shekara-shekara, akwai waɗanda suke suko kullum na, akwai waɗanda kullum sau biyar, akwai waɗanda suke kullum ma ana tare da su. Gwargwadon shauƙinka da gwargwadon mushahadarka da gwargwadon muraƙabarka, to nan ne aka tsira. Wa bi zalika falyatanafasul mutanafisun. Cikin tsere na aka tserayya, sanin Allah, sanin Allah na aka tserayya. Wa magfiratu, sannan Allah ya ce kuma sannan da gafara min rabbihim, targa ubangijinsu, wa huwa alhalin ubangijinsu ralin anhu, shina mai yadda da su, ma ihsani ta da kyautatawa ce ilaihi zuwa gare su, bima zikira abin da aka mata bi khilafi sayyidil abidi, bisa ga sabanin shugaban bayi, ko shugaban bayi ko shugaban mutane, ko fi duniya nan duniya. Wa inna waqiqa shi kar yakunu wa ihsani, kana ganin masoyinka na misali a ce akwai shugaban kasa, a aje shugaban kasa yanzu ba shi an mahi girman jin daɗin duniya ba, na biyu ɗi ne gwamna. To kana tare da gwamna kullum, kuna hulɗa mai kyau, kana jin daɗi tare kullum, da ɗaya rana sai shi ɗai kayi mai wani abu da ya ɓata mai, sai ɗaya ka ga in ka taho ko kallon ka bai so yi. Amma ina ɗan aljanna bai zai samu kan Allah ba. Kaga bisa ga sabanin shugabannin duniya, shugaban duniya da ka taɓa shi, shi ke nan ya fushi. Da ka taɓa Allah ko komi kai ya gafarta maka, kuma ya barka yarda ce, kuma ya baka waɗannan abubuwa waɗanda ƴan kaɗan ne cikin abin da Allah zai bani aljanna. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu ɗanta ƴan kaɗan ne. Bi khilafi ga sabanin sayyidul abidi, shugaban bayi, fi duniya nan duniya. Wa innahu qad yakunu ma ihsanihi, haƙiƙa yakan kasance duk da kyautatawa ne gare ilayhin gare su, shi kan kasance wani lokaci sakidan alai, shina mai hushi, shina mai wani ma lokaci ce a kama wani akan gidan yari, ya taba min kuɗi, ya taba kaza, a kama wani ya yi laifi kaza, kuma gashi masoyi ne, wani ma ɗan uwa ne, amma sai ya ce a kai shi, kai shi inda zai walakanta shi. Amma Allah baiwa bayi ne haka nan. Mun gode ma Allah. Kamar huwa khalidun Allah ce to waɗanga abubuwa da aka waɗi nan kun ji na aljanna can, wato can da Allah ya ce wato wa man kana ala bayyinatin, a kula mu'min ne kenan. To can waɗannan abu da aka faɗi da waɗannan abin da Allah ya tattala cikin aljanna waɗanda za a ba su na mu'minai, shin wai suna kamar huwa khalidun finnari, suna daidai da kamar wanda ya kasance, suna kama da wanda ya kasance mai dawama na hina cikin wuta? Kabar mutane muqaddar, wato wannan labari ne na mutara, wato wanda aka kaddarta. Abinda an ma'ana amma huwa fi hadha na'imi, shin wai wanda a cikin wannan ni'ima da aka faɗi cikin aljannar da shike tana da ruwa waɗanda ba su garo ba, tana da nono, tana da zuma, tana da giya irin tasu, tana da 'ya'yan itace daban-daban, sannan kuma an gafarta maka zunubinka, sannan kuma an yarda da kai. Shin wai suna daidai kamar huwa khalidun bin nari, kamar wanda ya zan mai dawoma na a cikin wuta? Kafirai kenan suna daidai? Ba su daidai. Sannan kuma bayan dawamar ba wai nan ɗaya aka ƙyale su ba, da a ce an sa su wuta ɗaya an ƙyale su, akwai wulaƙanci ba. Wasu kuma an hamima, sannan kuma an shayar da su ma'an ruwa hamiman na zahi, Allah ya kiyaye, masu tsananin zahi, ai shadidul hararati, masu tsananin zahi, an shayar da su ruwa shadidul hararati, masu tsananin zafi. Sannan bayan an shayar da zahi, ba zahi ɗaya za a tsaya ba, zahi zai wuce wuri. Wa faƙaɗa wannan zahi sai shi kakkace am'a'ahum uwayen hanzayoyinsu, umbululukin su duk shi kakkace. A wannan babban wanda adda tumbi mai mai sai duk shi kakkace, shi kukuce, shi ɗora zuba, shi kakkace, ai Masari nihin, wato umbululukin su, wa karja, wato sai shi ta min adbarin bayan su, wa huwa jam'u ma'an, taron miyan na bil ƙasar da ƙasari, wato wa alifu alifi, wa alifu alifinsa iwalun, iwali na an ya'in daga ya'i liƙaulin, wato don zance suka ce mi iyanu, mi iyanu, mi iyanu, ka gani? Mi iyanu, wa zai, to mi iyanu din. Wa minhum, akwai daga cikin kafiran nan mai nan za ka tashi ƙara ko?
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. صدق الله العظيم.
Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin kafirai, man yastami'u ilayka, munafukai kenan, wanda ka saurare hutuba ilayka zuwa gare ka, fi khutbatil jumu'ati, a cikin hutubar juma'a, wa'azin da manzon Allah ka yi sallallahu alaihi wasallam, shina wa'azi yana jawo hankalin su, yana yi musu bisharori, musamman mu'minai, yana ta mu'minai bisharori, yana ta munafukai, wato shi kuma yana ta gwada mu munafukai alamomi da kafirai. Wannan da manzon Allah ka yi wurin huɗuba, wato bayan ya ƙare huɗuba ya ƙare, wai sai ka ji munafukai sun to suna tambayar irin su Abdullahi dan Abbas, ka san su da hikima tsare abu komai aka yi, ya ce wai mina na da Muhammadu Kanuhi, abin nan da wai mina na, ka san ma'ana ta kai mu ba mu yarda da abinci ka ce amana mu wanga abin da ya faɗi ba mu yarda da shi ba, ba mu ko ji shi ba balle mu yarda. An lura da akwai da man yastami'u ilayka, wanda ka saurare zuwa gare ka, fi khutbatil juma'a, a cikin khutbar juma'a, wa humul munafiquna, su ne munafikai, hatta idza kharaju, har sai in sun an kare, ka kare khutba, in sun hita me inda ka daga gunka, in sun hita wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gamu da wato sahabbansa saboda istihza'i, aka qalu, sai su ce lil ladzina utul ilma, ga waɗannan da aka ba ilimi, wato li ulama sahabati, Ga malaman sahabbai, minhum Ibn Mas'ud, akwai daga cikin Abdullah dan Mas'ud, wa Ibn Abbas, Abdullah dan Mas'ud, su tambaye su istihza'an, don yanci, wa sukhriyatin, da izgili, su ce musu ma za qala anifan, mina na ɗazu annabi ya faɗi, bil maddi anifan wal qasri anifan, ai mi ya faɗi a sata ya ɗazu sanda shi na huɗuba. Ai mu ku sani la narji'u ilaihi, ba mu koma wuri ne. Wai ma'anar wannan magana fa, mu waɗanda abin da mu ko ji abin da ya faɗi ba, mu ba mu komawa mu saurari wannan magana. Wato dai izgili da ainihin walakanta suwa, wasu su faɗa ma annabi haka. To wannan kuma ina masu neman ilimi, masu cewa su sha maganin basira, su sha mi, ga fa ilimin nan. Kun ji an cewa minhum man yastami'u ilayka, wanda ya zo wurin sauraren karatu, in yana so shi fahimci karatu, kulliya ta shi ka ba su a karatu. Ba ana karatu kana wasa ba, ana karatu kana wasa. In mutum ya zo karatu zai ba da kulliya ta yi gaba ɗaya ga karatu, da ruhinka, an lura, da ganinka, da jinka, da hankalinka, duk za ka bashe su karatu. In ana yi sai a tashi da duk abin da an kai ka tsare shi. Amma ana karatu kana waya, ana karatu kana wasa da wani, ana karatu kana kalle-kalle, wannan ba za ka tsare karatu. Wannan ishara ta haka ne ma kula, ta nan da aka samu ilimi. Sai ku tai makaranta da mutum koyo shahi guda, a zo shi shahin nan duk ya tsare, duk abin da aka yi ya tsare, sai aiki kawai. To babu abin da ka sa a tsare karatu sai a yi mai haka, ba saurare ɗaya ba. Na zo na sauraro na jiya, mi ka jiya? Ai na mance. Amma abin da aji na ƙwarai, ka ji abin da aka faɗi, ka tsare shi, ka yi aiki da shi. Kuma jin nan, idanunka su ji, su gani, kunne ka shi ji, an lura, hankalinka shi zo, zuciyarka ta haɗu, ta zo. To in ka yi haka, duk abin da ka jiya za ka tsare. Wannan shine karatu, sai a kula da wannan. Amma da duk baka ba da kulliyar kan karatu ba, komi ka ba rabin ka ko wani abin ka za ka samu shi, amma ban da ilimi. Shi ka ba shi kulliyar ka, to sannan na za ka samu sashi. An lura, ula'ika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim. Waɗancan nan ka masu ga sifa, wato su a waɗannan da suke ɗaba Allahu, Allah ya kulle, ala qulubihim, ga zukatansu, bil kufri, da kafirci. Wa taba'u, sun bi, ahwa'ahum, soye-soyen ransu, fin nifaqi, a cikin munafuci. Walladhina ihtadaw, waɗannan da suka shirya ko, wa humul mu'minuna, Allah ya sa mu ciki. Zadahumullahu, Allah madaukakin sarki wato ya daɗa musu hudan, shiriya. Wa atahum, kuma Allah madaukakin sarki ya zo musu da taqawahum, tsoron Allah su, ma'ana Allah ya cusa musu tsoron Allah su. Wa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Alhamahu, ya cusa musu ma yattaquna bihin nara, abin da suka samun kariya annara, wuta, bihi, da shi. Allah ya cusa musu shi. Allah ka sa, ka cusa mana abin da kare mu ga shiga wuta. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ka ji. To, an ce a tsaya nan ya isa. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Darussalam haka nan. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Darussalami. Allah ka gwada muna mu wa junan mu barka. Duk mu duka da muka taru nan, Allah abin da a bukatun mu duka Allah ka biya muna shi. Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan. Kowane mu bukatan mu ɗaya ɗaya ɗaya, da bukatan mu ta game, da bukatun mu da mun ka sani mu, da kuma bukatar mu da ba mu sani ba, Allah ya sani, don Allah ya biya mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wannan azumi mai alfarma, duk abin da aka samu ciki ne na alheri Allah ka ba mu shi. Duk sharrin da aka ji tsoro ne ciki Allah ka kare mu gare shi. Allah ka yarda da mu, Allah ka sa mu cikin yarda ɗinka. Allah muna roƙonka Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka sa mu zan cikin waɗanda za ka ɗiyauta a cikin wannan wata don girma Alƙur'ani. Ubangiji Allah ka muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah muna roƙonka duk alheri wanda aka samu ne cikin watan ga, Allah ka muna arzikin samu ne. Duk sharri wanda aka zo Allah ka nisanta mu gare shi. Ubangijin Allah, halin ga da muke a cikin ƙasar mu, Musamman cikin jihohinmu, Ubangiji Allah ka mana magani ne. Allah ka ba marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya mu kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Marasan mu Allah ka ba su. Masu samun mu Allah ka ƙara musu. Don girman Alƙur'ani. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Fitinu da musibbu da a cikin wannan ƙasa ta mu Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka san farkon wannan fitina, ka san ƙarshen ta. Allah muna roƙonka Allah ka mana maganin wannan fitina. Allah ka tsare mu ka tsare muna. Waɗanda ta cimma mu'minai Allah ka sa su yi shahada. Waɗannan shugabanni da ka jarabe mu su kuma Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki Allah ka shirye su. Kama hannuwansu ka za su ga abin da zai amfani su amfani jama'a. Kuma jama'a, addu'a aka tawa shugabanni ta alheri. Duk wanda ba ka son shugaba, in dai Allah ya ba shugabanci, abin da abin da gare ka kai ta mai addu'a ta alheri. Don shugabanni kamar jirgin ruwa ne. Jirgin ruwa in kana ciki dai duk shi cikin da kai ya noce ba tare da kai ba. To haka ne shugabanni suke. Addu'a aka yi musu alheri, Allah shi shirya su in ba su da kirki, in kuma suna da kirki a roƙan musu Allah, Allah shi ba su abokan shawarar ƙwarai, Allah ya shi ba su hanyoyi waɗanda za su cika alƙawarin nan da suka roƙa ga Allah. Amanar nan da Allah musu, a roƙan musu Allah, Allah ya shi musu dalilin isar da amanar nan da aza musu. Haka ake yi. Imamu Shafi'i cewa yayi da Allah ya bashi zaɓi a ce an tabbatar mai da addu'o'in da za abin da za a yi mai, za a karɓi mai addu'a guda cikin addu'o'in da shi kai. Ya ce to da shugabanni zai wa shi roƙan musu Allah ya shirya su. Shi duk addu'a da za a yi a ce guda ɗaya za a karɓa, to wannan za a karɓa, ya ce ba kai ne zawa ba, ba buƙata ta ba, buƙata ta yi Allah shi sa Allah shi ba da ita ga shugabanni don Allah ya shirya su. Don Allah ya shirya shugabanni kowa zai ji daɗi. In Allah kuma bai shirya da su ba kowa zai sha wahala. Saboda haka halin da muke ciki yanzu na wahala cikin ƙasarmu da sauran ƙasashe duka haka ake. Mulki na wanda Allah ya kawo mana na zamani, kamar ba su talakawa suna taimakin takaicin shugabanni, su kuma shugabanni suna takaicin talakawa. Ya za a kwashe lafiya? Ba abin da an magani sai addu'a. A yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Halin da muke cikin mu mun ka jawo abin mu, mu gyara da Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda koyo shi kaga al'amari ya caɓe, to kai ka jawo shi. Saboda haka mu mu gyara, in mun ka gyara Allah zai tilasta shugabanni mu su gyara. Saboda haka Allah ya cire mu da su, Allah shi gyara muna halayen su, gyara namu, Allah shi musu hanya da mahita wadda Allah ya taimake su, alƙawulan da suka ɗauka Allah ya ba su iko cikawa. Allah shi buɗe musu ƙohohi na arziki inda za su fita kunyar da suka ɗauka don girman Alƙur'ani. Muna roƙonka Allah, ‘ya'yanmu da su ne ‘ya'yan musulmi Allah ka shirya mu da su, Allah ka shirya mu da su, Allah ka musu albarka, Allah ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye nasu, Allah ka kiyaye mutunci mu, ka kiyaye nasu don girman Alƙur'ani. Muna roƙonka Allah, waɗanda suka taimaka mu daga wannan aikin na alheri duk inda suke Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu bukatun su zahira wa batinan, bukatun su na alheri Allah ka biya, na sharri Allah ka juya ka musu alheri ka biya don alhurma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun ƴan uwan mu, Allah ka biya bukatun masoyan mu, Allah ka biya bukatun bayinka da suka roƙi mu musu addu'a maza da mata, yare da manya inda suka duka Allah ka biya bukatun su, bukatun mu da mu suna alheri Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don alfarma Annabi Muhammadu, don kadarin Annabi Muhammadu, don izza Annabi Muhammadu, don kusancin ka da Annabi Muhammadu, don yardarka da Annabi Muhammadu sallallahu, don girmama da kawai Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani mai tsarki, don girman bayan ka mutanen kirki waɗanda idan ka dube su wajen kashkonta, don girman Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.